Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم الأقدمون؟ فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabon mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna ƙara godiya a gare shi. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda da ni'imarsa ce duk abin da yake managarci to yake cika. Tsakani da Allah, al'ummar musulmi inda duk muke a duniya, musamman a wannan ƙasa ta Najeriya, da wanda Allah ya haɗa mu da su akan imani da musulunci da bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da masu sha'awar abu mai tsari, mai gaskiya, mai adalci, to a gaskiya cike muke da farin ciki. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Godewa Allah da yabansa a gare mu to baya da iyaka. Shi ko ni'imar da maɗaukakin sarki ya mana, ya riga ya hutar da mu fagamniyan neman adadinsa. Ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Dukkan talikai ba ragin ɗaka. Allah bai ɗora mana nauyin da ba za mu iya ba, shine mu ce za mu lasafta adadin ni'imomin Ubangijinmu Allah da ya mana mu bayansa, wannan ba za mu iya ba. Kuma ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kuma idan kuka yi ƙididdige kuna fatan samun jimla ta ni'matallahi, ni'imar Allah gare mu mu bayi, shi ya halitta mu, shi ya san mu, shi ya san ƙarfin da ya ba mu, Shi ya san abin da za mu iya, shi ya san wanda ba za mu iya ba. Sai Allah ya ce la tuhsuha, ba za ku ƙididdige ta ku ce kaza ba ne. Saboda haka alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihat. To mu dan tsatsakuro, mu duba gaba, mu duba baya. A ce Allah ya baiwa bayi imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da ƙoƙartawa iya inda ƙarfinmu ya tuƙe ta Sakkwatawa, mu ga cewa sunnar Annabi ta ɗagu, mu sa gabanmu zuwa ga ɗaga addinin Allah, muna masu roƙonsa nasarar duniya da ta lahira, da roƙon ya mana gata duniya da lahira. A ce buɗe musabaka ta Alƙur'ani mai girma mu shekara 29 muna yi, Allah bai gajiyar da mu ba. Ka san ku duk wanda ya ce wa ɗan adam ku zo mu yi gaskiya, to ya ɗauko binni ba gamu. Don marasa son gaskiyar sun yi da fifi ta inda kake tsammani da inda baka tsammani, wahalar banza suke ta yi, waya za su yi a daina wa'azi. To Allah ne ya halicci duniya da lahira, duniyar gidan aiki, lahirar gidan karɓan sakamako. Ayyukan kuma iri biyu ne, da aiki mai kyau wanda Allah yake so ya yarda da shi, bai bar mu mai fagamniyan neman yaya za a yi ba, ya zaɓa cikin halittarsa annabawa, ya ba su nagarta ta gaskiya da riƙon amana, kuma abin da ya aiko su da shi na shiryar da bayi, ya ba su jimuri da himma da isar da saƙon ba ragi ba daɗi. Komai rintsin da ake ciki a duniya sai sun yi. Don me? Don Allah ya taimake mu. Da wadda haka su masu isar da saƙo ne ba ragi ba daɗi, kuma ya sa su a tsarin nan nasa. Allah Maɗaukakin Sarki yana raba kyauta ga bayi, kowanne yadda ya so sai ya bashi. To gaba kuma da gabanta, su kansu annabawan akwai manzanni suna gaba da annabin da ba manzo ba. Su kansu annabawan manzanni akwai ulul azmi minar rusuli, suna gaba da manzannin da ba ulul azmi minar rusuli ba. Su kansu ulul azmi minar rusuli, to akwai shugabansu, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, yantiqu anil hawa. Kuma manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zai furta shi, to Allah ya wanke shi, ya tsarkake shi, ya ba shi dahir. Ya gaya wa duniya talikai duka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa, baya yin furuci a ce wai haka ransa ya ga dama ya faɗa. Ya ce baya furuci akan san rai. To gashi kuma ya yi furuci, ya yi bayanai, ya yi aiki da gabansa a kan layin shari'ar Allah, bai takaita ba, bai yi zarɓaɓin wucewa ba. Sa'ilin nan zaman duniya dai ba dama ka zauna kai kaɗai. An ce ba a guzurin masoyi, ba a guzurin maƙiyi, inda duk ka je kana da su. To zamansa da talikai kuma ya zauna da masoya irin ɗiban fari, sahabban manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ridwanullahi alaihim ajma'in, ya zauna da su.
Ya zauna da baƙaƙen maƙiya, waɗansu ma sun fito a cikin dangi, yadda suke ƙyamar su mutu, to haka suke ƙyamar su ga manzo alaihi salatu wassalam ya ci nasara. Amma kuma sai da Allah ya saukar da aya da ta rusa su gaba ɗaya. A cikinta Allah ya nuna cewa mutu bi gaizikum.
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga duniya gaba ɗaya, ba wani nuku-nuku, ba rufa-rufa. Ya ce ƙul, ma'ana ya Rasulullah, ka ce ya ku kafirai, ya ku munafukai, ya ku mahasada, ya ku 'yan ƙyashi, ya ku 'yan cin amana, in dai wannan addinin na Allah ne da ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, wallahi duk wani mugu, to ga saƙon Allah ce kul ya Rasulullah, ka ce mutu bi gaizikum, ku mutu da bakin cikin ku, bakin kiran. Zai yi ku bullo wa manzo sallallahu alaihi wasallam ko ku bullo wa musulmi, ku yi yaƙi, kuna ɓoye mar abin da kuka kulle a ranku, wai kar a gane ku, sunan ku rikakkun munafukai ko 'yan kirislam da dai ƙannansu. To Allah ya tattara su duka, ya ce inna Allah, tabbas Allah, shi manzo Allah za ku rufe masa kuma dariya, ku ce ga kunan kusa da shi kuna sansa. To inna Allah, tabbas Allah, alimun, masani ne, bi zati sudur, da abin da yake cikin kiraza. To mutum zai ɓoye ɓoyensa yawa Allah? To ya halitta kowa da komai? Waye ba kowa zuciya? Wa ya san abin da ya yi da da wanda zai yi yanzu? Wane ne ya san abin da mutum yake a keɓe a ɓoye da wanda yake a cikin mutane? To inna Allah alimun, tabbas Allah masani ne, bi zati sudur. In za ku yi ɓoye ɓoyen ku, ba dai kuwa Allah ba. To da haka wanda kuka doso musulunci da wata ƙiyayya, sunan ku 'yan bazata, za ku yi wa musulmin dariya, za ku shiga tufafin musulmin, za ku yi naɗi, za ku yi gemu, za ku yi waye, amma yadda za ku yi ku cuci musulmin kuke nema. To mutu bi gaizikum, ku mutu da bakin cikin ku. Inna Allah, tabbas Allah, alimun, masani ne, bi zati sudur, da abin da yake cikin kiraza, ma'ana zuciyoyi. To da haka jama'a, wannan addini na Allah wanda duk musulmi sai ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallah, sai Allah shi kaɗai. Duk wanda yake bauta ba ta Allah ba kafiri ne. Mataki bayan mataki, taɓarɓarewa bayan taɓarɓarewa. Allah ya mana tsari daga kafirci. Babu abun bautawa da gaskiya illallahu, sai Allah shi kaɗai. So da haka ko kana zaune cikin mutane, wane ne babanka ko mahaifiyarka ko abokinka, ko ka bar gari ne za ka yi balaguro, ka je tashar mota, jirgin sama, waye, kuka haɗu da mutane, to sai Allah ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil qurba wal yatama
ولا شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allahu akbar. Ubangiji ya gaya mana mu talikai duka saƙon, kuma ya yi wahayinsa zuwa ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tattara mu duk da annabi da sauran annabawan da manzannin da kowa da komai. Sai ya ce wa abudullaha, kuma ku bauta wa Allah shi kaɗai. Ya za mu daɗa gano fasara Allah shi kaɗai za mu kaɗaita da bauta? Sai ce wala tushriku bihi shay'a, ku yi tarayya da Allah da wani abu. In an ce wani abu, in ya ga dama ya zama mutum ko mala'ika ko aljani ko rana ko wata ko tauraro ko waye, duk shay'an ne. To kar ku yi wa Allah tarayya da shay'an wani abu. Allah shi kaɗai yake a zatinsa. Dukkan al'ashiya ba su haɗa zati da Allah ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Yan wahadatul wujudi sun kafurta, tunda suke so su ce da Allah da taliki daga jikin Allah aka cire shi aka yi mutum ko aka yi aljani, ko daga hasken Allah aka yi kaza, kamar aƙida 'yan ɗariƙun Tijaniya da sauransu. Wala tushriku bihi shay'a, kar ku yi tarayya bihi da Allah shay'an da wani abu. Ba za ku haɗa Allah da mala'ika cikin zatin Allah ba, ba za ku haɗa Allah da mutum cikin zatin Allah ba, ba za ku haɗa ƙasa cikin zatin Allah ba, ba za ku haɗa sararin samaniya cikin zatin Allah ba, ba za ku haɗa san ranku cikin zatin Allah ba. Wala tushriku bihi shay'a. Mun tabbatar sai da tauhidi wanda duk zai bauta Allah, billahi allazi la ilaha illa hu, in ya ga dama an bai ga dama ba, sai ya karkaɗe zuciyarsa a ciki ba shirka. Yawwa, kaga wala tushriku bihi shay'a, ai hatta kuɗi ya shiga ko a haɗa Allah da kuɗi, ko da mata yar ja, ko da mata bulaki yar baka kyakkyawa, za a haɗa shi da ja ko fari ko kore ko wani abu. Wala tushriku bihi shay'a. To dan adam watakila sai ce to duk duniyan nan ba zai haɗa Allah da kowa ba. Eh, tabbas. Sai ce to uwarsa fa, ubansa fa? To sai hukuncin uwa da uban ya zo. Wabil walidaini ihsana, game da mahaifiya da mahaifi ba bauta musu ake yi tare da Allah ba. Wala tushriku bihi shay'a ta hada duk da su. To su kuma fa, to wabil walidaini, game da uwa da uba, ihsana, ya kai dan adam, ya kai mai bauta Allah, ka wato ka kyautata wa mahaifiya da mahaifi da kyautatawa irin tasu. Kaga uwa da uba, musamman girma ya fara kama su, suna da buƙatar gurin zama ko babu? In aka sami kyakkyawan guri aka gina wa uwa da uba da tufafi da bargo lokacin sanyi da waye da waye, an kyautata musu ko ba kyautata ba? A ba su abinci irin yadda aka san suna so, a ba su ruwan ɗumin wanka lokacin da ake hunturu, a sanyaya musu ruwan wanka lokacin da ake jaura ko kuma ake sanyi. Wabil walidaini ihsana, sunan wannan a hada su da Allah wajen bauta? A su kyautata musu za a yi. Wanda na ce a ba su abinci mai kyau, wa zai tunkari Allah da tuwo ko kuno ya ce ya je ya ba shi abinci? Ashe kyautatawa mahaifa hanyar daban, bautawa Allah hanyar daban. Yawa, iyaye, uwa, uba, dangi na kusa ko nesa, wabil walidaini ihsana, game da mahaifa guda biyu ka kyautata musu kyautatawa da ta amsa sunanta. Da haka ya jama'a, dan Allah kar mutum ya yarda sunansa ya shiga cikin masu walakanta uwarsa ko ubansa. Waccan muguwar hanya ce.
Inda duk ka burge mutane a waje, inda mahaifiyarka a gurinka bata taka kara ta karya ba, ka dinga neman abin da yake koma baya koma baya shine nata, ko ka fifita matarka a kanta, ko ka fifita matarka a kan babanka. To hanyar da wanda yake wancan mugun aiki yake bi ba ta da kyau. Su mahaifa kyautata musu ake yi. A gaba ya ce mai wabidil qurba, kar ka zamanto samu ka ƙi dangi. Wallahi akwai mutanen da yake dan uwansu ya zamanto babban mutum, an ce da shi da kai wa da ƙani ne ko da uwarka da tasa, ba ma ganin yana zuwa ko kana zuwa, ya ce wo wane shi, ai tun da ya zama babba ko nuna shi aka yi daga nesa aka ce wannan dan uwanka, sai ce shi bai san shi ba. Sai dai mutane su dinga mamaki, amma an bincika wallahi za a samu wanda shi baka isa ya ce dan uwanka ba ne, dan dan uwan baya da kuɗin da yake da shi. Baka isa ka ce dan uwanka ba ne shi dan shi minista ne kai talaka. O'o manya amma na banza. Allah ya kiyaye mu. Wanda yake bai san cewa zil qurba, ma'abucin kusantaka na dangantakar jini, Allah ya ce a kyautata masa kyautatawa da ta amsa sunanta, domin akwai wawul atsafi bayan ihsanan na uwa, ihsanan na uba, wa bidhil qurba shi ma ihsana. Ka kyautata wa danginka na kusa, ba ka da dabara inda danginka na kusa ka zama samu ka ƙi dangi, hanyar da ka bi ba kyau, maza dawo gida. Walata ma kuma mutum ya san zamantakewa tamu ta musulmi, wallahi a nan alherin duniya da lahira yake. Don mu a cikin al'ummar musulmi maraya to ɗan gata ne, tunda Allah ya saukar da nassi a cikin Alƙur'ani a kyautata wa maraya wanda mahaifinsa ya koma ga Allah tun bai balaga ba. To kar ku ce baya da galihu. Allah ya ce a kyautata wa marayu kyautatawar da ta amsa sunanta. Maraya ya shigo ko bai shigo ba? Kaga yana nan wawu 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 din tun daga uwa da uba, dangi na kusa, maraya. Zaman tare mai daɗi da albarka da alheri sai na musulmi. Marayu a tsakanin musulmi 'yan gata. Don me? Allah ya sauka cewa a kyautata wa marayu. To don da ga wani taro an taro an samu mutum ya yi wujiga wujiga, aka ce ai maraya ne. To ba musulmi ne suke lura da nan ba, ko da sun ce maka so musulmi na babansa ya tama bai samu da yawa ba. To an kaga marayu sun shiga halin haƙula, in ji Bahaushe. To masu wa'azi yan uwana, mu sassanya wa'azi a unguwarsu, mu je mu karantar da su wannan ayar, in Allah ya da wancan ciwon zai tafi. Allah ya taimake mu. Wal masakina, talakawa. Alƙur'ani Allah ya ce a kyautata wa miskinai talakawa kyautatawa da ta amsa sunanta. Taɓi ina su sarki mai fara sanda, ina su shugaban ƙasa, ina su gwamna, ina su shugaban malamai, ina shugaban malaman jiha, ina na ƙasa, ina masu kuɗin gari. Ga nasi daga wajen Allah, ashe shi muskini kyautata mar ake yi, kyautatawar da ta amsa sunanta. Jama'a, gurin nan akwai aiki. Don Allah kuma mu kiyaye wato rauni je kadawa. Don wani aka zo aka ce a kyautata wa talakawa, ya ce yawwa lambar gwamnati ta zo, har da kai, har da ni, har da ke, har da ku, har da mu. Jama'a, Shi talakan nan yana da dangin uwa, yana da dangin uba. Kuma talakan nan a ƙasar da yake zaune akwai shugaban ƙasar. In aka zo Najeriya ka ce shugaban ƙasa kai ɗan ina ne, kafin a zaɓe ka dole ya ce ɗan Najeriya. To ɗan dako kuma ɗan Najeriya, shi kuma an ce kai ɗan ina ne, ina zai ce? Ashe ba kai kaɗai ba ne ɗan Najeriya shugaban ƙasa, ashe ba kai kaɗai ba ne ɗan Najeriya gwamna, ashe ba kai kaɗai ba ne ɗan Najeriya shugaban malamai, ashe ba ke kaɗai ba ce 'yan Najeriya uwar gida, ko da ta buloniyan buloniyoyi ne. Kun haɗe da talaka ɗin. A ce mar mutum ya ce na'am, ya cancanta. A ce miki mutum ki ce na'am, kin cancanta. In kuma magana ɗan ƙasa ɗin ne, a ce mar ɗan ƙasar Najeriya ya ce na'am, ya cancanta. A ce mar ɗan jiha kaza ya ce na'am, ya cancanta. Ko wanda na fito da abu fili, wallahi gaban ku gaɗin kun ganni ku ce Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, musulmi mai wa'azi, ɗan Najeriya, ɗan jihar Filato, ku faɗa gaba gaɗi kun yi daidai. Idan wani ya ce wannan bai mar ba, to ya zo mai hujjatayya. Da Allah mutum ya isa, balle ma irin wannan ƙasar ta Najeriya, inda duk ka je ka shekara guda ka cancanta kai zaɓe, ka cancanta a zaɓe ka. To su masu cewa wane baƙo, wane baƙo a ƙasar Inyamurai ko a ƙasar Yarabawa ko a ƙasar Hausawa ko a ƙasar Birom ko a ƙasar Rukuba, to a ina suka samo nasu? Wallahi tallahi, Cross Rivers akwai ɗan Filato a Rivers, amma ba ku san kowa ba. Sardaunan Gabar musulmi ne, ɗan jihar Filato a jihar Rivers, Alhaji Ali Kwandai. Ko Kwandai yankin ƙasa Anambra ce, ba jihar Filato ba ce? To Alhaji Ali Kwandai ba magana shekara ɗaya ba, a shekara 30 da ta wuce baya Fatakon ne, baya da gidaje a gurin. To dan me za mutum zai ɗaura kansa ya dinga hauka? Ni na san mutane da yawa idan za su tafi Ingila wani lokacin daga Kano ko Sokoto, sai ka ji wani Bahaushe yana ce, wani kaka ce fa za ka sauka a hotel, ka gaya min lokacin gidaje na guda nawa ne a London, ka je ka sauka a gida. Ko bincika za ku tarar da haka. To sunan London ɗin Sokoto, amma da ya je aiki ya samu kuɗin saya, ya saya ko bai saya ba? Da haka kuma akwai baturen da baya da gida a London ɗin, ko babu? To wa yake raba arziki ne? To dan Allah mu nema a gurin Allah. In kana son abinci, kana son abin sha, kana son tufafi, kana son gurin zama, to dukan mun talikai Allah ya hana mu kabilanci. Mu nemi wannan abun a gurin Ubangijinmu, shine Allahu. Saboda haka mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi dako na ɗaukar mutum a mota ko a ɗora mana a kayan da sauran ƙarfi a biya mu. Ko ɗan dako ya yi abin kunya? Ɗan dako ɗin da kake nema ka raina shi, wallahi tallahi mai daraja ne. Wallahi akwai miloniyan da yake ciwon zuciya ya ci ya sha a jikinsa, idan kuka ɗora ma buhu to kun aika shi lahira kenan. Ko babu? Buloniya ba zai iya ɗaukan buhun masara ba, ko babu? Yana buƙatar ƙarfin ko baya buƙata? To ga wani idan aka zo aka cika buhun shinkafa suntsir, wato da hatsi na shinkafa ɗin, an aka zo aka ci, to zo ka ɗauka, bari faɗa ma da Yarabanci, alaro zo ka ɗauka. In ya zo a ƙasarsu yawancin ba sa taimakawa alaro a ɗaga mar, sai girgiza kunnan, in ya kamar zai yi nutso, in ya tashi sai ka gan shi. Ko babu? To buloniya mai fama da asuma shi ma ya ɗauka mu gani. Ashe kai ɗan da ko babban mutum ne, kayi abin da ya gagari buloniya. Don kuma yana In za a yi wasan musabakar ɗaukar kaya, a miƙe to da mai ciwon zuciya da ɗan dakon, a zo a gwada mu gani wa zai koma gida, wa za a wuce da shi asibiti. Ashe kowa sai dai ya kasa ganin abin da Allah ya mar. Wallahi tallahi, kyautar Allah ba wanda bai ba ba, sai dai in baka da basira kai, in an baka baka gode taka. Allah ƙara mana imani. Don Allah ne bayan Allah, yan uwa, al'ummar musulmi, yan uwa, ba fa wancan na brothers wancan ba fa, ka san akwai na brothers, wannan daban. Mu ahalin sunna musulmi, da Allah mu riƙa kallon abin da Allah ya mana na alheri. Kaga mutumin da ya samu matsala shine wanda duk abin da aka ce wannan shine nasa sai ya raina. Barin gaya muku, akwai ɗan dakon da matarsa ta fi ta shugaban ƙasarsu na can haka, ta fi ta tsawo, ta fi ta karan hanci. In harin hanci ne kyau a gunka, in baki ne kyau a gunsa, ta fi ta bakin, in ƙarfi ne ta fi ta. Ko ba a samun matan lebura tafi ta shugaban ƙasa ko tafi ta gwamna ko tafi ta shugaban malamai kyau bisa ga yadda kowa ya fasata nasa kyan? Ba a samu? Ni dai ta ba za a fita kyau ba, don kai ba kai za ka gane min kyau na ba, ni zan gani. Yawwa, ko ba haka ba? To tun da ɗan dako zai iya auren matar da ganin wani ta fi ta mai kuɗin garin su kyau, ka san wani abu mamaki? Wallahi in ya gama aikin leburancin nan, ta fi shugaban ƙasarsu ko mai kuɗin ƙasarsu ko shugaban malamansu. Shi wannan leburan ya fi samun ladabin tasa matar fiye da wancan wane da wane ɗin. Ana samu ko ba samu? To da hala cikin waye ba so ya samu mata mai ladabi? To wallahi wani mai kuɗin sai dai haƙuri, tasa ba za ta bu ba. Wallahi za a samu a bincika. To a kaga da yawan kuɗi ne da matar mai kuɗi ta fi ta kowane lebura ladabi. Amma ga wani ga kuɗi ga fama da in ka gara masa ba tuwo ya rasa ba, in ka gara masa ba gurin kwana ya rasa ba, in ka gara masa ba kayan daɗi ya rasa ba. Me ya rasa? Matarsa ba ta da ɗa'a, ya ɗaga murya ta kunyata shi a unguwa, sai tara ma iyalin ba kirki, ga kuɗi ga karkatacciyar mata, karkataccen gora, kowa ya sha ruwa da kai ya yi wanka. Haka ne ko ba haka ba? To ashe abin da ya zo hannunmu, to Allah da ya bamu, mu ce Allah mun gode. Ko ba taɓa samun wanda bara yana cikin leburorin wane, bana kuma yana cikin masu ba da bashin dukiya, Allah ya bashi, ko ba a samu? To dan Allah, abin da Allah ya bamu, mu sa hannu biyu biyu mu karɓa mu gode masa. Ya kuma ce idan mun gode abin da ya bamu zai ƙara. Alarama.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa duniya duka, ga wata garaɓasa daga Ubangijinmu Allah ya bamu, amma sharaɗinta mu riƙa gode mar. Wa iz ta'azzana rabbukum, ya Rasulullah, ka ambaci lokacin da Ubangijinku, ya ku talikai duka, ya ba da sanarwa mai ɗauke da bayanin cewa la in shakartum, wallahi in ji Allah, duk abin da na baku in kuka gode, to kun samu asirin da zan ƙara muku. La'azidannakum, wallahi zan ƙara muku.
To jama'a, me zai ɗaure mana kai? Mutum ya zama baya gode Allah, ai rashin hankalin yayi yawa. Don mun yi wa Allah yabo da godiya, sai ya ƙara mana. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ka ambaci lokacin da Ubangijinku, ya ku talikai, Allah ya ce, la in shakartum, wallahi idan kuka yi shukura, kuka yi wa Allah godiya, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Kun ga mutunci da kuka gan shi, Hausawa sun ce madara ce. To kun ga mu riƙa yi wa Allah godiya. Da Allah da mai gida da gwauro, waye bai cancanta yi wa Allah godiya ba? Wallahi wani angon na yau da gwauro ne. To ashe da ya gode wa Allah, kaga kuma yau shine mai mata. Wallahi wani mai matar ɗaya, watakila gobe biyu ne. Da ya gode wa Allah da tasa guda ɗayan, ba gashi da biyu ba. Wallahi wani kansila, zaɓe mai zuwa an Allah ya bashi, sai ya ci zuwa Abuja ma. To don me ba zai gode wa kansilansa ba da? Wa ista'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Dan Allah jama'a, mu riƙa wa Allah godiya. Shi yasa matsayin mu na masu wa'azi, ni ina ganin gidadancin waɗansu gwamnoni. Ta jihar ku a ce kai ne gwamna. A wannan karkataccen tsarin na demokradiyya, in ka yi sa aka sake zaɓen ka, kai sai ka shekara 8. Anya ka tashi duk jihar ku kai ne gwamna, ka ce wannan abin kuma bai maka ba. To in baka wa Allah godiya ba, sai ka dinga abin kunya kuma baka gane ba. Da Allah idan duk gwamnoni za su gode wa Allah, wallahi da wannan gwamnan ya zo ya gina al'ummarsa aka kai nan, in wani ya zo sai aka yi nan, in wani ya zo sai a ta gaggaba sai a nan. To amma idan wannan ya gino aka zo nan, na biyu ya zo ya ce a bar gina jama'a ai kokawa, to jihar nan yaushe za ta murmure? Da Allah na roƙon gwamnoni da na da da masu ci, don girman Allah ku daina kokawa, kuna tutturje ƙasar ku. Wani har ya zo har ya koma ga Allah ba, wallahi ba zai zama mai unguwa ba ma. Wallahi wani sa'an gwamnan wallahi har ya mutu ba zai zama to kansila ba. To shi ya kake so ya yi? Kai da ka zama kansila ka raina, to wani ba zai zama ba. Sai kuma ka raina naka, sai ka raina naka. Yanzu banda Allah wa yake raba kyauta? Idan wanda duk ya gode wa Allah, sai Allah ya ƙara masa. Wallahi idan mutum ya riƙe jama'arsa da kyau, ya gaman yana zaune, wallahi duk abin da za a yi sai an tuntuɓe shi. Daraja ko faɗuwa. To amma ya cire ya ce a kawo maɗamara a yi kokawa da shi da sabo. Anya darajar nan ta kai ta da? Ta ɗaya. Kai kuma da wane ya kamo ka ya ce na ji na gani kai ne za ka gaje ni in Allah ya yarda. Ƙiyayya ya mar ko soyayya? To mutum ya zo wanda ya kamo shi ya zama kuma shi ne abokin gabarsa. To tsakanin mutunci da rashin mutunci an yi ɗaya. Amma abin da ya sa ba za mu ce ga abin da ya yi ba, saboda Allah ya hana mu mu yi magana akan abin da ba mu yi bincike ba. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala.
إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ka ƙara mana imani. Jama'a, mu riƙe musulunci da kyau, mu riƙe imani da kyau, mu tawakkali ga Allah. Allah baya barin nasa. Idan muka ji da wane da wane suna uwa kuturwa kaka maiya, Jituwa ko rashin jituwa? To kar mai katsalan da mu faɗa, sai mun yi bincike. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya. Allah ka samu daga masu imani. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanyar addinin ka madaidaiciya. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cika muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kabarin mu dausayi daga dausayin aljanna. Ana tashi alƙiyama, Allah ka ɗaga darajojinmu. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da rahamar ka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Gaskiya fi sabilillahi, ni kaina a madadin almajirai da talakawa 'yan uwana a Najeriya da sauran ƙasashe, ya ku masu mulki, ya ku 'yan siyasa, wallahi hankalinmu na tashi da halin da sashinku suke ciki. A ce da wa da ƙani zage-zage, a ce da wanda ya wuce da wanda yake kai zage-zage, a ce da almajiri da malami zage-zage, akwai a ce da sarki da bafada zage-zage, a ce da mutanen gidan sarauta da talakawa zage-zage. Haka da muka saba? To gaskiya mu dai ba ma jin daɗi, kuma mu ba mu san abin da ya haɗa ku ba, hakikatan ba mu sani ba. Kuma Allah bai yarda mu mi katsalandan mu ce wane ne da gaskiya, wane ne ba gaskiya ba. Don Allah ya ce mana, ya yi wallazina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo muku da karkataccen labari, waye fasiki? Duk wanda ya ba da labari in ba annabi ba ne, to wa billahi lazi ya hautsi ne. In kaga ya koma ya dire da darajarsa, to sai an yi bincike an gane yana da gaskiyar labarin, to anan ya tsira. Amma in ana bincika haka ta ashe ƙarya yake, ba haka ba ne, to ya zama fasiki. To wannan tsarin banda annabawa a ciki, don su suna da asidiku wal amanatu wa tabligu wal fatana. Saboda ba dama a samu fasiki a annabawa, don shi ba zai ba da labarin da ba haka ba. Amma duk wanda ba annabi ba ne, in ya ba da labari, kafin ya dawo ya taka ƙasa, fata bayyano, sai ta tabbata. Ku bincika. To ko tsofaffin gwamnoni da sababbin gwamnoni, mu da suke neman ƙuri'anmu, mu je mu bincika wai me ya haɗa su faɗa ne. Idan laifin babban ne za mu gane, idan na yaron ne za mu gane. To amma akwai abin da za mu haɗa su da Allah, shine don girman Allah ku yi haƙuri da junanku.
Allah ya kara ma lafiya.
Don girman Allah ku riƙa yafiya. Don girman Allah ku sa ƙasar da Allah ya ba ku mulkin, ku sa ta a gaba, kar ku sa aljihunku a gaba. Wani shugaban ƙasa mai bakwala ya je Majalisar Ɗinkin Duniya. Kasan tura sashen su ba su da kunya, sai suka so 'yan Najeriya suna corruption. Yana ji ya karya bakwala ya ce, "A corruption na me?" Suka ce suna sace kuɗin Najeriya suna kaiwa Turai. Ya ce, "A to don suka sato, waye ma'aji?" Suka yi shiru. Ya ce, "Ba ku kuke ajiyewa ba?" Ya ce, "Ai ko kun fi su kasancewa corrupted. Ko da kuke ajiyar kuɗin sata, da kuna cewa koma da wa mutanen ƙasar ku da kuɗinsu, kana jin za su koma gobe?" Ba mugu irin mugun bature mai kirkin ciki, kuma ga sunan suna ta musulunta. Allah ya ƙara musu albarka masu kirkin. Saboda haka da ya ce su sun fi barna ɗin, tunda su ne suke ajiyewa 'yan Najeriya kuɗi. Sarki ɗan Najeriya ga wani akan abu akan matar sarki da ido da ta gani. Fi sabilillahi, ƙasa mai albarka irin Najeriya, wanda ta fi Faransa dukiya da albarkatun ƙasa, ta fi Ingila dukiya Da albarkatun ƙasa, ta fi Amerika dukiya da albarkatun ƙasa.
Allah ya ƙara ma lafiya.
To watakila ka ce, to ya zan yi in gane? To shikenan, ka je ka ga da wane da wane, wa yake zuwa ƙasar wani yana sata? Kasan duk inda ɗan Najeriya ya ƙware da sata, ko mutanen can ne masu wanda suka fara balla ƙasarsu a Najeriya, ko da su ne, kasan da yin a sata je sun ɗau tuta ta banza ko? To kan su je su wa bature sata a garinsu, wahalar da suke sha ta kai ta kawo. Ko za su je su iya yi wa bature walawala? Shi ya koyar ai. Mai koyarwa da wanda aka koyawa, ai wanda ya koyar din ya fi. To yaya za ku tashi ƙasar da kuka fita arziki, ko kuke koransu sun zo sata, amma ku ba za ku iya zuwa ƙasarsu ku yi sata su bar ku ba? Kuma duk 'ya'yansu maza da 'ya'yansu mata, duk da kuɗinmu na Najeriya, kan ka samu baturiya da bature ka ba su kuɗi su rushe Ingila da wahala. Ga su dai da talauci, ga rashin halin, amma suna ganin darajar ƙasarsu. To wai shi ɗan Najeriya me yasa tasa ƙasar baya iya ganin darajarta? Yawan mutanen can da suke ta tattare hanya a daɗin can kwanakin baya, ba 'yan Najeriya ne wa'yansu ba? Wallahi wa'yansu kuma 'yan Chadi ne, wayansu 'yan Libya ne, baƙaƙe baƙaƙen cikin. Sai a ba su kuɗi a ce ku je ku rushe Afirka, sai su karɓa. Kuma idan suka karɓa kuma suka je aka kashe su, shi bature dama an rage masa wanda dama baya son sa. Ko Turawan Faransa ko na Ingila ko na Amerika suna son Chadi? Suna son Najeriya? Suna son Kamaru? Suna son Nijar? To bari muku wata tambaya. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Yau da gobe ƙaryata boka. Da yadda aka yi wani mutsu mutsun ɓoye abu, ranar da asirin ya tonu sai an ji. Akwai shugaban ƙasa, watakila na Faransa ne, watakila wata ƙasar, ya tara majalisarsu ya ce shi sai faɗi gaskiya. Ya ce don me? Ya ce sun cuci 'yan Afirka, ya ce sun cuci 'yan Nijar, shugaban ƙasarsu ba. Ya ce sun cuci 'yan Chadi, shugaban ƙasarsu ba na Faransa. Ya ce sun cuci Madagascar, da kansa fa. Ko a tsaka ya faɗa ko a taron majalisarsu? To mun kamo wanda ya cuta a Afirka, ya faɗa da kansa, jini ya ɗauke su. Kaza akwai mutumin da zai je ya ɓoye ya kashe mutum, sai ya tafi caji ofis ya ce shi ya kashe ne. Jini ko ba a samu? To watakila shugaban Faransa ko wata ƙasar ya ce sun cuci 'yan Afirka, ya ce amma iyayensu ne suka yi. Ya ce yanzu yana son a yi zaman mutunci, wai a dawo a yi sabon tsari na riƙe amana juna na kuma mutunta juna. Anya anya a baiwa kura ajiyar nama, wallahi in wani ya kasada ya bata ƙashin ma da ƙyar zai tarar da shi, ba ma naman ba tukuna. To ka gaya mun kuma ɗan Afirka ɗaya shugabanninmu da ya tara duniya ya ce sun wa Faransa sata, ko sun yi wa Ingila sata, ko sun yi wa Amurka sata, ko sun yi wa Japan sata. To amma a nasu an samu wanda ya fito ya ce in dai gaskiya zai faɗa, ya ce iyayensu sun mana sata. To dan Allah jama'a, in ka kama ɓarawo a can, to kakka naɗa shi ma'ajinka, don ku Allah ya nuna maka shi. To ya ku matasa, me ya kai ku kidnapping? Shekara 50 da suka wuce ko 60, mun san kidnapper a Najeriya? Shekara 60 ko 70, mun san 'yan bandit a Najeriya?
To da an yi bandit ɗin ko kidnapping, to a gidan rediyon Turawa za mu fara ji an yi kidnapper, an yi kaza, ashe shi ya koyar. To kai me yasa baturen zai koya maka ka yadda? Mugun hali, kana da uwarka da ubanka, yawancinmu 'yan halan ne ba shegu, su kuwa har auren jinsi sun fito duniya sun ce so namiji zai bi namiji. Muka ce kun yi batan kai, ba ranar da namijin zai haihu, ba ranar da 'yar maɗigo mace za ta haihu. Mun gaya musu ai. Ko kana da wata kimiyya ka da fasaha da za ka yi unguwar maza su zuriya su ta haihuwa? To jahilai ne. Da haka da Allah ya saukar a cikin Suratul Fatiha cewa muna roƙon Allah kar ya bar mu mu bi hanyar Yahudu, gairil maghdubi alaihim al yahudu.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jama'a, Allah ya raya mu muna musulmi masu imani. Allah kai mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Ya koya mana inda za mu roƙe shi, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su, minan nabiyina.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
To kun ji.
ذلك الفضل من الله.
Allah ka ba mu.
ذلك الفضل من الله.
Allah ka ba mu.
ذلك الفضل من الله.
Allah ka ba mu.
وكفى بالله عليما.
Allahu akbar. Allah ka karɓa mana. Wa man yuti illaha war rasula, dan Allah kar wani ya shiga tawaye, marar da'a yayi hasara. Allah ya ba da tabbaci da dahir ya ce wa man yuti illaha war rasula, wanda da yawa Allah da'a war rasula da sanannen manzan nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annaba, shugaban manzanni.
فأولئك مع الذين
To wallahi rayuwa ta yi kyau. Masu da'a ga Allah da manzon Allah, fa'ula'ika, to wayancan, ma'allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da wanda Allah ya ni'ima a gare su ta imani, ta musulunci, ta da'a, ta gaskiya, ta riƙon amana, minan nabiyina, na daga annabawa masu sufofin as-sidq wal amanatu wat tabligh wal fatana, wasiddiqina, suna tare ranar lahira da wanda Allah ya ɗaga darajarsu, wanda suka yi imani da saƙon da Allah ya aiko ta hannun annabawa, suka yi gaskatawa tabbatacciya wadda ba kokwanto, wa shuhada, wanda suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga manzon nan na Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran annaba da manzanni, suna tare da wanda imaninsu ya kai sun yi jihadi, suka je fagen daga suka yi shahada, ayari ne nagari, wa salihina, da mutane salihan bayi. Ka jama'a ko mata, Allah ya ba mu saliha. Ya Allah, ya'yanmu Allah ka ba mu salihai. Abokanmu, ya Allah ka ba mu salihai. Jagororin ƙasarmu, Allah ka ba mu salihai. Maƙwabtanmu, Allah ka ba mu salihai. Allah ka ƙara mana imani da salihanci. To a ce malam ga wani an tashi ranar tashi alƙiyama, Allah sa da mu a cikinsu, muna cikin ayarin annabawa da wanda suka gaskata annabawa gangariyar gaskatawa. A ce a rukuninmu ga mu tare da shahidai.
A rukuninmu ga mu da salihan bayi. Ka san kuɗin an ce maka wannan salihi ne, to ba makaryaci ba ne. Da an ce maka wannan salihi ne, to ba mazinaci ba ne. Da an ce maka wannan salihi ne ko saliha ce, to ba barayi ba ne, ba mazinata ba ne, ba 'yan rigima a gida su ta da hayaniya a ita kokawa ba ne. Ko mutum ya zo ya shiga irin wannan rukuni na annabawa, masu gaskata annabawa gangariyar gaskatawa, masu jihadi su yi shahada, salihan bayi, a ce ga rukunin mu tare, to wa hasuna ulaika rafiqa. Kai ya kyautata, in ji Allah. Ulaika, wa'annan mutane da wannan ne abokanansu a lahira, to ayarinsu ya yi kyau. Allah ka sa da mu ciki. To yanzu wace kasuwa ce za a je a koya maka wayo ka iya wannan? Wallah sai dai Allah ya bamu. To shi kuma Allah za mu yi ciniki da shi ne, inda ciniki ne sai dai wanda ya faɗa. Mu sayar da ranmu, mu yadda da musulunci saboda Allah ya karɓi wannan cinikin. To amma fa Allah fa kyautarsa fa baya da guda ɗauki guda bace. Aikin lada ɗaya tak sami sai ce a rubuta 10. Idan na ɗaga addini ne ce ɗaya tak, ya ce ku rubuta musu 700. Mu yi shi da gangare ikilasi, ɗaya tak, ya ce ku rubuta ninkin ba ninkin. Falala sai Allah. Sau da haka a ce duk zaman duniya nan da muka yi, duk laifuka Allah ya yafe mana. Allah ka yafe mu, ya tashe mu duk rugunsumin lahira, ya hayar da mu, ya mana gata. Allah ka mana gata. Ya ce ga mu a rukunin wa'annan managartan bayi. To zalikal fadalu min Allah. Wallahi wannan falala ce daga Allah, ba wai aikinmu ne ya kai a bamu wannan ba. San mu yayi, yafewa ya mana Allah, taimakon mu yayi, falalarsa ya bamu. Allah ka bamu da rahamarka. To kowa da Allah, in mun tashi bauta wa Allah a zuci da baki da aiki, mu yi gaban magaɗi. Kar wani ya ce to da na zauna tsakar daren nan na nafila, ina farilla, da na zo na ba da kyautar nan wani ma bai sani ba, na bayar kaza kaza, ya za a yi Allah ya sani? A da koma a koya ma tauhidi. Ubangiji abin da ya ce wa kafa billahi alima. Allah ya isa ya zama masanin wanda ya yi domin sa. Allah ka taimake mu. Jama'a, muna wa Allah yabo da godiya. Wallahi nasara da ɗaukaka da Allah ya ba mu a masabaƙar da muka yi a Abuja bana, jiko na 29, wallahi ba wayo ba ne, wallahi falalar Allah ce. Wallahi Allah kai muke wa yabo da godiya. Mu fito daga ko'ina Najeriya da makwauta, mu je lafiya, mu yi lafiya, ka ɗaukaka mu, ka hore zuciyar masu mulki, masu dukiya, malama, mu tare mu yi dan Allah, ka sa a ɗauki alheri a bamu domin ka. Wallahi Allah falalarka ce, muna ikirari. Mu tashi mu ce ya Allah, yanda muka zo lafiya, ka mai da kowa gida lafiya. Dukanmu ina muka ji wata damuwa da zuwan da komawar, wa ya ba mu tsaro? Allah, Allah ne. Mu koma mu ce bayan kwana 7, jama'ar musulmi Bauchi, in ba hauka kake yi ba, ka gaya wa ɗan tawaye ka ce ya maka wannan aikin? Wallahi ba zan gaya maka, duk wanda ba dan Allah zai ba za ka ƙure shi. Sai ce yaushe yaushe mun muka dawo ko za a sake ce mu fita kuma. To an yi kira cewa ku zo mu fita mu je rawar daji ta 'yan agaji, su tsinka jini, su motsa jini, amma kowa zai tafi da kuɗin kansa. To muna da kuɗin da za mu baka ne? Wallahi sai dai mai maka wa'azi cewa mu yi dan Allah, Allah baya barin nasa. An je ko ba a je ba? Billahi lazi la ilaha illa huwa, banda falala Allah, ka ɗauko saurayi da magidanci ɗan agaji mutum 20,000 da kaza, ya je ya kwana kaza, Sansanin da aka tara su, in aka fito wajen tsinka jinin asuba bayan sallah da kwana da aka yi roƙon Allah, in suka fara fita, wallahi sai wa'yansu su je su kewaye inda aka ce ku je kilomita kaza, su gama suna dawowa, na ciki ba su gama fita ba. Mutum 20,000 ba wasa ba ne. Wannan ba wanda ya rijista, to mu da bai mai rijista ba, ai mawa mun fi su yawa. To zaka a cikin jawabai na zaka ga ina cewa mutum 50,000 da wani abu. To ga mai rijista 20,000 da kaza, ga mu da ba mana rijista ba, mu kuma 30,000 da kaza. Kuma muka je lafiya, muka yi lafiya, muka tashi lafiya, alhamdulillah lazi bi ni'mati tatimmu salihatu. Sannan kowa ya koma gida lafiya. An samu haɗari guda ɗaya, mota za ta Gombe, gyangyaɗi ya kama direba, ya je ya bigi wata. Amma ka duba gwaninta ta Allah, ba wanda ya mutu. A yanzu nan da nake maka magana, ba sauran mutum ɗaya a asibiti, duka suna gidansu. To Allah, kai ka mana. Allah, ba mu da dabarar da za mu kare kanmu. Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Ka mana alkawari, wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah, muna yabo, muna godiya, ka ƙare mu da falala da alheri, ka ba mu ikon kammala makarantar limamai da ladanai da za mu buɗe su ma ranar Litinin mai zuwa. Ba mu za mu yi ba, kai kake mana ya Allah. Allah, mun gode maka. To jama'a, abokan tsayewa ta a fagen sansanin 'yan agaji na motsa jiki da ce, to ko gidan mai haƙar gyaɗa ne yake yi ya gama, in ka je sai ya tsakura ya san maka. Da muka je suka ce, to ni ma sai sa uniform. Na ce a duk da ni? Suka ce ai muna so ka sa. Na ce na yadda. Motsa jikin nan dan daga addini, ai addinin ne. Yawa 'yan duniya da suke rudar samari su sa su rawa, shehunan na rawan ne? Yawa da suke ba yara wiwi, su ko sun sha wiwan, ai su suna zaune. To amma mu da muka ce ku zo mu motsa jiki, al'aqalu salim fil jismi salim, aka ce to akara maka Allah, kai da naka kuma ku zo ku ga tsayuwar mu. Na ce mu je. Ba yi ba daga rana zuwa yanzu an yi wata 2. To wa yake wa'azin yanzu? To kai ka san kawai taimako ne na Allah. Don wallahi tallahi iya sani na na girmi wannan, kai ma na girme ka, ko ba haka ba? To wallahi mu je mu yi wannan kewayen mu dawo lafiya. Wallahi tallahi Allah ne ya ba mu lafiyar, Allah ne ya ba mu himmar, Allah ne ya ba mu imanin. Allah muke roƙo ya ƙare mu da alherin duniya da alherin lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Yau na yanka shi yawa kamar yaya yana Allah Allah ya zo ya tsayar da ni, na riga shi yawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.